ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci mabuwayi, wanda ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, insha Allah, Masjidu Ibadir Rahman, a wannan gari na Gombe a arewacin Najeriya, a yau da ke ranar 23 ga watan Rabi'ul Awwal, bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 30 ga watan Oktoba, watan 10 ta miladiya 2021, inda za mu ci gaba da karatunmu a wannan majalisi, inda muke karatu a cikin littafin Da'u Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi, na shehin malami a Muhammad bin Abi Bakr Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine majalisinmu na 13 a cikin wannan littafi, wanda za mu tashi daga bayanin da malam ya koro, inda yake ƙoƙarin nuna mana ayoyi da dama na Alƙur'ani suke nuni da cewa akwai alaƙa da tsakanin faruwan abu ko wani abun da ya faru da kuma sababin da ya sa ya faru, wato abin da malam ya kira wato tarattub ko kuma tartib al-musabbab ala sabab. Duk wannan malam yana so ya koro wannan bayanin ne kan mu manta. Duk fa malam na ƙoƙarin ya ƙarfafa mana hujjan da ke tabbatar da amfanin addu'a a rayuwar mutum musulmi, ya ƙarfafa mana hujja akan cewa addu'ar da kake yi na da tasiri akan me za ka samu, me za ka cimma, kariya da kuma wasu abubuwan da ɗan adam yake buƙatansu na ya samu ko kuma ya samu mai garkuwa daga gare su. Mala ya ce mafi girman abin da za ka nema bayan sauran sabuban shine sababin addu'a. So kan mu manta, har wa yau malam ya mana bayani a can baya.
Wasu da suke ƙoƙarin kore wannan suna nuna cewa addu'a fa ba ta da wata amfani, ba ta da tasiri a rayuwa. Shine malam yake koro mana ayoyi cewa ayyukan da muke yi sukan iya jawo wa ɗan adam alheri ko suna kan iya jawo masa sharri. Shi yasa yayi taken cewa irtibatul khairi wa sharri bil amali, cewa suna da alaka. To bayan malam ya kawo wannan, sai ya ce ayoyin cikin Alkur'ani da suke tabbatar da alaka tsakanin faruwan abu da kuma sababin da ya sa ya faru, sababi kaza shi ya jawo kaza. Malam ya ce ayoyin Alkur'ani sun fi 1000 da suke nuni da wannan. Dan ya sawwaƙe mana, malam sai kawo ayoyin a kamar ya sannafa mana wasu daga ciki a babin misali, ya nuna mana fuskoki daban-daban da Alkur'ani ke ishara tsakanin alaƙa da yake ishara ga alaƙa tsakanin faruwan abu da kuma sababin da yasa ya faru. Ya kawo mana fuskoki wajen guda 11 ne. A darasinmu da ya gabata mun karanta fuska ta farko, inda malam yake cewa fataratan yurattibu al-hukm al-khabari al-kauni wal amra shar'i ala wasf al-munasib lahu. A cikin sa ma muke, ba mu karasa ba ko, ke cewa wani lokacin Allah ta'ala zai bayyana cewa wani hukunci da Allah ya zartar akan wasu ga abin da ya daidai da aikinsu da suka yi, shi yasa Allah ya musu wannan hukubar, shi yasa Allah ya kawo wannan saboda ya daidai da wannan laifi ko abin da ɗan adam ya yi ko ‘yan adam suka yi. Mun karanta ayar da Malam ya fara kawowa na Suratul A'raf na kisan ashabus sabti, har Allah ta'ala yake cewa falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Wayannan Yahudawa da suka ƙetare haƙƙin Allah bayan Allah ta'ala ya sa musu doka cewa kada su yi su a ranar Asabar, kada su fita kama kifi a ranar Asabar, amma saboda ibtila'i na Allah sai ya kasance wa yawma la yasbituna tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an. Ranan da aka sa musu doka cewa an haramta musu yin su a wannan ranan, to a ranan abin nan tekunansu da tafkunansu suka fi cika da me, da kifaye. Amma ranar da ba ranar Asabar ɗin ba, la ta'tihim, ba su samu kamar yadda suke samu a wannan ranar da saboda Allah ya jarabi imaninsu. Bayan Allah ya musu wannan, sai suke ƙoƙarin wa dokar Allah dabara, tunda ranar Asabar ne ka haramta musu, sai su dana tarkonsu da sabuban kamun kifi a ranar Juma'a dare, ranar Lahadi da safe kuma su je kifi, kifin da ya taru ranar ya taru a wannan tadin da suka yi. Allah ce da suka yi wannan sun wuce gona da iri. Allah ta'ala ya ce falamma atau amma nuhu anhu, da suka wuce gona da iri wajen aiwata abin da Allah ya hana su, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah ya ce sai muka ce ku zama birrai. Allah sai ya canja musu halitta, sai suka zama birrai saboda abin da suka aiwata, suka kasance birrai kaskantattu. Da sauran aya karasan aya da muka yi bayani na kissar, da wayanda suke ƙoƙarin hana su da wayanda suke cewa ba sai mun hana su ba, Allah ya halakar da wayanda halakar da cikin wayannan al'umma. Malam sai ci gaba da cewa cikin ayoyi da suke ishara da irin wannan, kun ga wayannan an mai da su birrai ne saboda me? Saboda bijirewa doka Allah. Kaga bijirewa da sabon Allah shi ya jawo musu wannan. Kazalika Allah ta'ala ke cewa falamma asafun. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين. وقوله فلما آسفونا انتقمنا منهم. وقوله والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا.
Na'am. Mala yake cewa daga ciki kuma da ke nuna Ayyukan mutane da ya jawo musu bala'i na Allah da hukuncin da Allah ya zartar a kansu. Faɗin Allah ta'ala da yake cewa falamma asafuna taqamna minhum. Allah ta'ala yake cewa da suka fusatar da mu sai muka ɗau mataki a kansu. Sanadiyan sun fusatar da Allah, sun yi karo da fushin Allah, Allah ta'ala ya ce sai muka ɗau mataki a kansu. Su waye? Allah na magana ne akan Fir'auna da mutanensa, kamar yadda Allah ta'ala ya bamu labari cikin suratul Zukhruf. Allah ya ce mun turo Annabi Musa, wala qad arsalna Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi faqala inni rasul rabbil alamin. Allah ta'ala ya ce mun tura Annabi Musa da ayoyinmu da dalilai masu kwari da za su gamsar da Banu Isra'ila da kuma Fir'auna da mutanensa cewa lallai Annabi Musa annabin Allah ne. Da Annabi Musa ya je gurin Fir'auna da mutanen Fir'auna, Annabi Musa ya ce musu lallai ni manzo ne daga Allah ta'ala, Ubangijin talikai, Ubangijin halittu ga baki ɗaya. Amma falamma ja'ahum bi ayatina idza hum minha yadhakun. Annabi Musa ya kawo musu ayoyi, ya kawo musu dalilai, suka gani sai suka mai da shi abin izgili. Sai suka fara izgili da Annabi Musa, suka yi ta masa izgilanci, suka yi ta ba'a da ayoyin Allah daban-daban da Allah ya musu, sai suka mai da abun wargi da wasa. Har Allah ta'ala yake cewa wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha. Allah ta'ala yake cewa duk ayan da muka nuna musu sai mun nuna musu wacce ta fita kuma, duk dai dan a ƙarfafa su. Abu kaza ya faru, ya nuna musu wani abu da zai ba su tsoro, sannan suka bijire, sannan Allah ya sake bujuro da wasu. Kamar yadda Allah ta'ala ya tura wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ayoyi daban na mu'jizozi da ke tabbatar da annabtansa, kamar yadda ayar Alqur'ani ta faɗa, tis'a ayati ila bani Isra'il, ayoyi daban-daban daban har guda 9, wata tafi wata, wata tafi wata, wata tafi wata. Allah ta'ala ya ce amma suka bujire wa duk wa'annan. Allah ya ce wa akhadnahum bil azabi la'allahum yarji'un. Allah ta'ala ya ce da suka ƙi sai muka ɗanɗana musu azaba, ko za su yi tunani su koma ga Allah. Saboda daman ƙa'ida ce da Alƙur'ani ya tabbatar da ita gurare da dama. Idan mutane suka yi karo da fushin Allah, Allah ta'ala ya fushi da su ya ɗanɗana musu azaba, to ba su da mafita, la malja wa la manja minhu illa ilaihi. Ba yanda za su yi in suna so su kubuta daga wannan bala'in sai su koma ga Allah. Saboda haka Allah ya ce muka ɗanɗana musu azaba, ko da la'alla sanadiyan wannan za su koma su tuba su bi annabin Allah. Da suka ɗanɗana azaba suka ga lallai azaba ta tsananta a kansu, wa qalu na'am ko ya ayyuhas sahir, sai suka je suka samu Annabi Musa, amma tsabar ɗagawan banu Isra'ila an ɗanɗana musu azaba don su imani da Annabi Musa, amma su ba batun su imanin bane yanzu, su cikin halin da suka shiga na kunci da bala'i da Allah ya saukar musu, sai suke cewa Annabi Musa, ya ayyuhas sahiru, ya kai wannan bokan, ya kai wannan sahirin, ud'u lana rabbaka bima ahida indaka innana lamuhtaduna. Cewa ka roƙan mana Allah ubangijinka bisa ga alƙawarin da ya maka akan cewa idan muka yi imani zai yaye mana bala'i. To ka roƙan mana shi, ka ce mana sa yanzu mun yadda za mu yi imanin. Amma saboda tsabar ɗagawa, duk da haka tun a wannan maganan ka san cewa ba manufa kyakkyawa ce da su ba. Ba su je sun same su sun ce ya annabin Allah ba, su ba damuwarsu da Musa bane, su dai Allah da ya dandana musu azaban da ya yaye musu. Shi yasa sai suka ce masa ayyuha sahiru, ya kai wannan boka, ya kai wannan mai sihiri, ka roƙan mana. Ai Annabi Musa ya ce musu inni rasulu rabbil alamin, ko ni ubangijin talikai ne. Ai da akwai ladabi na farko, ai sai su ce masa ya ayyuhan nabiyu ko ya rasulullahi, ko ba haka ba, ko ya rasulullahi afwan. Sai ba su faɗa ba, na farko kenan.
Sannan ai abin da ya kamata, tunda ya ce musu shi Allah ne ya turo shi, kuma Allah nan ubangijin talikai ne, ai sai su yi ladabi, sai su ce ud'u lana rabbana, ko ba haka ba? Ka roƙan mana Allah ubangijinmu. Amma sabi tsabar ɗagawa, ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana ubangijin kan nan, bima ahida indaka, saboda alƙawarin da ya maka cewa idan muka yi imani muka ce mun yadda, zai yaye mana azaba. Allah ta'ala yake gaya mana cikin Alƙur'ani, falamma kashafna anhumul azaba idahum yankuthun. Allah ya ce bayan mun yaye musu wannan azabar, sai gashi sai suka karya alƙawari. Ai sun yi alƙawarin cewa inna na la muhtaduna, ko in dai an yaye mana azaba za mu yi imani, za mu shiryu. Da Allah ya yaye musu, sai suka ƙara bujirewa kamar ɗabi'arsu ne, sai suka karya alƙawari, sai suka bijire, suka ƙibin Allah, suka ƙibin manzon Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A wannan yanayin fa ana cikin wannan kuma Fir'auna shi ma ɗagawarsa take ta motsawa. Wana da Fir'aunu fi qaumi, Fir'auna ita shela cikin al'ummansa. Lokacin da fa suka shiga bala'i ba su kira Fir'auna ba, lokacin da azaba ta yi tsanani ba su kira Fir'auna ba, duk sun yarda kira Allah Musa ya yaye musu azaba. Amma bayan sun samu gindin zama, sun samu nutsuwa, Fir'auna ya ci gaba da ɗagawarsa, yake cewa ya kira cikin al'ummansa, yana mai cewa ya qaumi alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ya ku mutane na, shin ba ni nake da mulkin Masar ba? Ai ni nake da iko akan Masar. Kaga daga nan ya nuna cewa shi ma ba Allah ba ne, tunda shi ma ya takaita hukuncinsa da ikonsa akan me? Akan Masar. Ai Annabi Musa ya ce rabbul alamin ne, cewa Allah ubangijin talikai ne ya turo ni. Shi ya Fir'auna kaman kidahumancinsa na nuna cewa duniya ta kare a Masar. Shi yasa wata aya da Annabi Musa ya ce masa ni manzo ne daga ubangijin talikai, ya ce wa man rabbul alamin, waye kuma ubangijin duniya talikai? Ai kowa na da masarautarsa, waye zai ce shi ya mallake komai? Saboda haka yayi ta wannan tinkahon, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, manyan tekuna nahrun Nil da sauransu, ai duk a ƙarƙashin iko na suke, ai a ƙasa ta suke. Kamar dai masu mulkin duniya yanzu, tun yana tinkahon ƙasa ya san shi ma dai kawai in ba mutane da suke mara masa ba, bai da iko komai akan wannan ƙasar. Ko kiyashi da ke cikin wannan ƙasar ma ya fi ƙarfinsa, ko ba haka ba? Biyayyan mutane ne shi yasa kan ya zama sarki. Amma ba wai ƙasa an ce guri kaza ƙasar ka kana da iko akan ƙasa ba, baka da iko, baka da ikon shukan da za a gurin ka ce ya fito ka ya fito, baka isa, baka da wannan ikon. Saboda haka Fir'auna yana ganin cewa akwai ta wani cewa hadil anharu tajri min tahti afala tubsirun, ba ku gani ne? To bai tsaya nan ba, har yake cewa am ana khairu min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Yanzu da ni da wannan kaskantaccen mutumin wanda bai iya magana ba, ba da fasahan bayani, harshensa yana in'ina, da ni da shi waye ku alheri? Saboda shi Fir'auna yana ganin cewa shi ya tara abin duniya, ya tara mulki, ya tara kaza, kuma yana iya jawabi mutane su ji, ya zo in ya fito mutane su bi shi da sauransu. Da kuma wannan mahinun yana ce masa wulakantacce, malaman tafsiri suka ce saboda yana nufin cewa wannan da ba kwanan nan aka kore shi a garin nan ba, ba da iko na ya gudu da ya bar gari ba, yanzu wannan dan gudun hijiran ne zai zo ya zo ya mana wani abu. Wannan wulakantacce haka Fir'auna yake ji saboda mulki, magiya ta mulki. Falawla ulqiya alaihi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarinin. In shi da gaske daga Allah ne mai komai ya turo shi, me yasa ba a haɗa masa gwalagwalai ba? Ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa dukiya. Kai na Allah ne kuma kana talaka, kai na Allah ne da koɗaɗɗen riga. Ka san mutane da dama cikin da Allah ya ba su daula suna da wannan tunanin cewa Allah na son shi zai bar shi takalminsa ɗaya yalo ɗaya bulu. Wannan su ne na Allah. Ya manta cewa bayan Allah ba a riga take ba, ba a gine suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa rubba ash'atha aghbar Wani lafazin yusaddu alaihi albab law aqsama ala Allah la abarra. Ba maki wanda kake ganin sa wulakantacce, ash'atha, duk gashin kansa butu-butu, ko kun ma na ya iya tada kan ma ya kasa samu, ga kura ta mamaye shi, in ya zo shiga wuri koransa ake yi. Sai dal waye kira, waye gayyaci wannan, waye aka bari ma ya shigo premises ɗin nan, balle har ya ƙara hall ɗin, duk ku kore shi. Amma wallahi yana da matsayi a gurin Allah, da zai rantse ya ce wallahi Allah sai kayi kaza, Allah ya ce sai na yi, don ba ku san darajarsa ba. To Fir'auna shi abin da ya riɗe shi ma hakan kenan. In dai kai annabi ne da gaske wurin Allah, Ubangijinka da kake ce yake da iko akan komai, shi halicci kowa da komai, ai sai ya tara maka gwalagwalai, sannan kuma ya haɗa ka da mala'iku su kasance su ne suke zuwa kai akai akai suna zuwa gurinka muqtarinina. Ai ni ga jama'ata, kai ma sai ya baka jama'an. Allah ta'ala ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, sai ya wofantar da kwakwalwar mutanensa sai suka bi shi. Wawa shi ke bin wawa. Sai ya wofantar da hankalinsu, ya musu bayani, ya musu fasaha, ya rudar da su da abin nan, kawai sai suka bi shi. Allah ya ce me yasa suka bi shi? Innahum kanu qauman fasiqin. Sai da daman su din ma masu bijirewa dokar Allah ne. Ashe wannan yake nuna maka cewa wallahi duk lokacin da ka bijirewa dokar Allah, wanda yafi kowa wulakanci sai ya wasa da hankalinka. Ba ka ganin mutum kaga Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi kuɗi, ya yi digirgir, wani har a ƙasar Turai ya je ya digirgir, ya je ya dawo, amma wallahi wani da ko firamare bai yi ba, da sunan malami ko boka sai ta wasa da hankalinsa. Ko ba haka ba? Suna nan da yawa. Sai ya damfare shi, ya ƙwace motocinsa, ya ƙwace gidajensa, ya ƙwace me, tunda shi karan kansa ma innahum kanu qauman fasiqina. Tunda damun shi ma ya bujirewa dokar Allah. Duk wanda yake bin Allah, ba wani wanda zai zo wulakantacce ya zo ya ma wata barazana, ko ya ce zai baka wani dafa'i har ya zo ya wofantar da hankalinka. Kana ji kana gani mutum ya sa ka kwanciya cikin ƙazanta. Kana ji kana gani mutum ya ce ka fita daga gidanka tsakar dare cikin iyalanka ka je ka kwanta a makabarta. Tsaban ya raina ma hankali. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu din kenan. Me yasa? Innahum kanu qauman fasiqin. To Allah ta'ala sai ya ce to falamma asafuna taqamna minhum. Shine mahallu shahid da malai ya kawo. Sai ce wayannan Fir'auna da mutanansa da magoya bayansa, Allah ya ce da suka fusatar da mu, in taqamna minhum, sai muka ɗau mataki a kansu. Me matakin da Allah ya ɗauka a kansu? Fa aghraqnahum ajma'in. Allah ta'ala ya ce sai muka nutsar da su ga baki ɗayansu, muka nutsar da su a cikin teku, da Fir'auna da jigajigan gwamnatinsa da suke mara masa baya. Allah ya ce kawai uƙuban da muka musu sanadiyyan bijirewa dokar Allah da suka yi, sai muka sa teku ya haɗiye su, sai suka nitse cikin teku. Waja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Allah ya ce muka sanya Fir'auna da mutanensa waɗanda su ne manyan gwamnatinsa, bayan mun halakar da su sai muka bar tarihinsu ya kasance su waɗannan mutanen su ne salafan, magabata ne ga ire-irensu, su ga yadda Allah ya da Fir'auna da mutanensa, wa mathalan lil akhirin, abun buga misali ne ga wanda za su zo baya. Mahallu shahid a nan, idan za a tambaye ka yanzu, me yasa Allah ya nitsar da Fir'auna da jigajigan gwamnatinsa a cikin teku? Kacin bijirewa Allah, sun yi mai sun fusatar da Allah. Ashe aikin da suka yi shi yasa suka samu wannan ukubar. Wannan shine mahallu shahid. Kaga al-musabbab was sabab, sun halaka ne saboda sababin aikinsu. Ashe akwai alaka tsakanin abin da zai iya faruwa da mutum ko abin da zai faru da kai da kuma abin da ka aiwata na aiki. An fahimci wannan ko? Wannan shi abin da ake so ya kawo mana. Malai yake cewa da faɗin Allah subhanahu wataala cikin suratul Ma'ida, was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba. Allah ta'ala ya ce nakala min Allah wallahu azizun hakim. Allah ta'ala ya ce wanda ya sata, was-sariqu, Wanda ya sata namiji ɓarawo, wasariqatu, da kuma mace barauniya da ta yi sata. Ma'ana idan abin da suka sata ya kai nisabin yanka hannu. Ba komai ba ne idan mutum ya sata za a ce za a yanke masa hannu, la, sai ya kai nisabi, ko shine rubu'i dinar. To idan ya kai wannan nisabin, namiji ne ko mace, annabi ya ce, Allah ta'ala ya ce a yanke musu hannu. Me yasa? Jaza'an bima kasaba. Allah ya ce wannan ya kasance sakamakon aikin da suka aiwata. Hannun ɗan adam na da ƙima lokacin da ya tsare amana, amma lokacin da ya ci amana bai da ƙima. Kun fahimci wannan? Adiya, idan mutum da za a zo mutum ya yanke wa wani hannu, ya yanke wa mutum hannu, diyan nawa zai bayar? Wajen rakumi 50 ne ya yanke masa hannu. Ta'addanci ya kawai sai ya dace wa wani hannu. Kaga iya raƙumin hamsu mi'ina ausukin fudi'at. To amma kaga da ya caci rubu'i dinar, kaga aka ce raƙuma 100 abin nan 50 ko makamancin haka, kana magana miliyoyin kuɗi ne, miliyoyin kuɗi ne. Amma rubu'i dinar yanzu sai dai ka ce 10,000 wani abu ko 20,000. Me yasa? Saboda lokacin da hannu ke kiyaye amana yana da daraja. Shi yasa an wani ya zo yanke wannan hannun, gadiyar da zai bayar. Amma duk lokacin da hannun nan ya ci amana, to darajarsa ta faɗi. Shi yasa malamai suka yi wa wani raddi cikin masu falsafa, yake cewa wai ya za a yi hannun mutum, ga ɗimbin dukiya da ake bayarwa in mutum aka yanke masa hannu, malaha tuqtahu fi rubu'i dinari, ya za ya zo ce kuma wai saboda wannan hannun ya sace rubu'i dinar sai a zo a yanke wannan hannun? Sai ce wannan tanakudi ne, ce wannan ai tufka da warwara kenan. Yana gaya wa dokar Allah wannan, ya ce wannan ai tufka da warwara ce. Amma dai ya ce ba abin da za mu sai dai mu miƙa wuya, amma dai akwai tufka da warwara. Shine malamai suka masa raddi. Sai wani malami ya ce hifzul amanati aghlaha wa arkhasaha dahdul khiyanati fafham hikmatal bari. Yace ai kiyaye amana shi ba hannun daraja, abinda kuma ya karya farashin wannan hannun cin amana. Saboda haka ya kamata ka fahimci hikiman Allah ta'ala shine bari. To Allah ta'ala sai ya ce faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba. Sai ya faɗa me yasa aka ce a yanka musu hannu, aka ce jaza'an bima kasaba, sabida sakamakon abin da suka aiwata. Wannan kuma hukunci ne daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala shine mabuwayi mai hikima, bisa ga hikimansa yasa a yanka barawo hannu in ya kai nisabi. Wannan min babi tunatarwa, me ake nufi da sata? Na faɗi wannan ne saboda shubuhohi da ake ta kawowa can baya. Abin da ake nufi da sata shine akhdhu shay min khufiyatan min madhannihi allati yuhfazu fihi mithlu. Ka ɗau abu a ɓoye daga inda ake kiyaye irin wannan abun. To in ka ɗauka wannan shine sata. Ashe in ka ɗau abu abinda ba inda ake tana da irinsa ba ne ake ɓoyewa, ko kuma abin da ka ɗauka nan ba a ɓoye kai ba, wannan yana ɗaukan wani hukunci daban. Kamar da ya je ya kwata da ƙarfi, kaga wannan ba ɓoye ba, me shi ya san za a ɗauka, ya nuna masa bindiga ko wuƙa. To wannan kaga ya fita daga hukuncin ƙaramin sata, ya shiga me alladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada. Wannan hukuncin su ya wuce kawai a yanke hannu. An yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yufaw min al ard. Allah ya ce masu irin wannan su kuma ta'addancin me hukuncin su? Allah ya ce irin wayannan me za a yi? An yuqattalu, imma a kakkashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsige su, a rataya su, Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannayensu da ƙafafuwansu bisa ga saɓani. In aka yanke hannun dama, a yanke ƙafar hagu. Aka yanke hannun dama, a yanke ƙafar hagu. Aw yunfa min al-ard, ko kuma a ɗauke su ma daga doron ƙasa, a kore su daga ƙasa, ko a je a kulle su. Kaga wannan muharaba ce ai. Irin wannan ba za a ce to a duba abin da ya sata rubu'i dinari ne ko ba rubu'i, wannan ba wanda ya wuce na wannan muharib ne. Sannan kuma akwai wanda shi ba ɓoye ɗau abin ba, amana ya ci, an ba shi ne ya kiyaye amana, sai ya ci amana. Amma an ga shari'a ba a cewa wannan sariqa, yana ɗaukan wani hukunci ne daban, khiyanatul amana ne. Mutum ya zo ya baka abu a jiya, ai shi ya baka, ya zo karɓa sai ka ce wallahi bai baka ba. Aka yi aka yi, ce wallahi wallahi san bai ka karɓa ba. To kaga wannan ai ba za a ce sata ne ba, wannan wata ce amana ce. Sai shi kenan sai a je kotu har a tabbatar wa ya ɗauka, har aka tabbatar da dalili. So aka tabbatar naka ne, to sai ya rage hukuncin da alkali ya dace a masa ta'aziran, abin da za a ja kunnensa, wani irinsa ba zai yi ba, shi ma ba zai sake yi ba, wani irinsa ba zai yi ba. Ko kuma wanda aka bashi amana ta gwamnati, amanan mutane ne, dukiyar mutane ne, sai ya ci wannan dukiyar. Wannan ba a ce masa sariƙa, wannan khiyanatul amana ne. A gurin alƙali, kamar da ya ce, abin da ya fi ƙarfi shine ta'aziri za a masa, horo. Sai dai horo yana iya ɗaukan matakai. La'alla wasu gurin malamai ma suna ganin cewa horo yakan iya fin ma hukuncin satan ma. A hukuncin satan ya ka rubu'i dinar, shi kenan yanke masa hannu, ko miliyan nawa ya sata, in dai sata aka ce ya je ya kwalle, ya je ya shiga gidan wani ya ɗauka. Amma wanda ya ci amanan mutane, akan ya ɗaukan wannan duk matakin da zai sa irinsa ko ire-irensa a hana su irin wannan ɓarnan, to za a zartar musu da wannan hukunci. Saboda haka irin wannan za a iya zuwa in aka samu ko za a ce to shikenan, wannan ba maganan ma rubu'i dinar, tunda cin amana yayi. In aka ga cewa yanka masa hannun yayi, a ce a yanka masa. Aka ga cewa a ce a rufe shi shine shekara 50 ya gama tsufa a prison, sai a yi. Kai in alkali ya ga cewa irin wayannan ɗan ta'addancin ba abin da za mu yi, masu cin haƙƙin al'umma, masu cin amanan al'umma, sanadin abin da suke wawara na dukiyar al'umma, mutane da yawa sun mutu a asibiti, mutane da yawa sun rasa ilimi, mutane da yawa sun rasa ruwan sha. Alƙali ya ce kai wannan aje a rataya shi, shikenan kuma yayi. Ba za ka zo ka ce ai rubu'i dina rubu ba, a magana rubu'i dina a irin wannan. An fahimci abin nan da nake nufi ko? To saboda haka yanda ya danga daga me ta'azirin da za a yi. Almuhim dai Allah ta'ala ya ce za a yanka musu an jaza'an bima kasaba, dai daidai da abin da suka aiwata. Kuma da ana wannan da an samu saukin sata, sabida Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da zuwa cikin hadisin Ibnu Majah, Annabi ya ce wallahi hukunci ɗaya na Allah na haddi, wanda ya sata a masa kaza, wanda ya kisa a masa kaza, wanda ya zina a masa kaza, guda ɗaya da mutane za su zartar a doron ƙasa ya fi musu alheri akan a saukan musu da ruwan sama shekara 40. Guda ɗaya, mutum ɗaya ya sata ko yanka masa hannu, mutum ɗaya ya zina ko zartar da hukuncin zina a kansa, guda ɗaya ya fi a saukar muku ruwa na shekara 40. Kuma saukar ruwa shine arzikin mutane. Allah ta'ala yana mai cewa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, ai arzikinku na sama ne. Duk abin da ka ji ɗan adam na cin moriyarsa, babban abin da yake sa su ji daɗin rayuwa ruwan sama, sawa'un a ƙasar su ake yi ko a wata ƙasa, duk albarkacin ruwan sama kowa yake ci. Wasu amfani ma na ma'adanan ƙasa sai an yi ruwan sama ake samu. To Allah ya ce a zartar da, Annabi ya ce a zartar da hukunci ɗaya na Allah akan irin waɗannan ya fi a ce an yi wa mutane ruwa sama na shekara 40. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mala ya ce wa qawluhu
وقوله إن المسلمين والمسلمات إلى قوله والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am.
وهذا كثير جدا.
Na'am. Mala yake cewa kazalika misali na huɗu da ayoyi na ayoyi da malam ya kawo, ayan suratul Ahzab, Da Allah ta'ala ya ce innal muslimina wal muslimat, lallai musulmai, musulmi maza da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minat, da mu'minai maza da mu'minai mata. Anan akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini? Tunda an ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, musulmai daban, mu'minai daban. Eh, kalimar al-islam wal iman, aka ce musulunci, aka ce imani, aka ce musulmi, aka ce mumini, kalimomi biyu ne. Idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan suka haɗu a guri guda kamar nan, kowanne na da ma'anansa mai cin gashin kai. Sai ya kasance almuslimun, musulunci yana nufin aiki na fili da muke yi, ka yi sallah, ka yi karatun ƙur'ani, ka je aikin hajji, ai wannan a bayyane kake yin su, su ne ayyukan da ake yi a bayyane. Imani kuma sai ɗau ma'anan abin da ka ƙudurce a zuci. An fahimci wannan ko? Musulunci zai kasance ayyukan gabbai da muke yi a bayyane, imani kuma sai yana nufin me? Na zuci. Wannan shi yake sa in kaga an haɗu to suna da bambancin ma'ana. Shi yasa ayan Alqur'ani yake cewa qalat al-a'rabu amanna, Allah ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulub. Mutanen ƙauye sun zo suna alfahari gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa mun yi imani. Allah ya ce musu qul lam tu'minu, ka ce musu har yanzu ba ku yi imani ba. Amma abin da ya kamata ku ce ku dai musulmai ne, amma ku ba muminai ba ne. Saboda me? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai shiga zukatanku ba. Ashe imani a zuci yake. Kaga ya musulunci fili, amma imanin ka na da rauni, tunda an abace su guri guda. Shi yasa shahararren hadisin Jibril ɗin nan ma, kaga da Jibril ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala fa akhbirni anil islam, ko da ya tambaye shi ka bani labarin musulunci, me Annabi ya ce? An tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait in istata'ta ilayhi sabila. Sai faɗi rukunan musulunci, duk ayyuka ne. Ka furta kalmar shahada, ka ce na yadda babu mun bauta da gaskiya sai Allah, manzon Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi, ka yi aikin haji. Kaga duk wani abu ne fili. Amma da ya tambaye shi anil imani fa qala fa akhbirni anil iman, sai ya ce me? Qala al iman an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Sai faɗi rukunnan imani wanda duk a zuci suke. An fahimci wannan ko? To saboda haka aka ambace su guri guda suna da ma'anoni daban-daban, kowanne na da ma'anansa. Wa idza iftaraqa ijtama'a. Amma duk lokacin da aka ambaci guda ɗaya ba ambaci ɗan uwansa ba, yana ɗaukan ma'anansa da ma'anan ɗayan. Ai mun bambanta tsakanin in aka suka zo guri guda mun san me musulunci, mun san me imani ko? To in aka ambaci imani ba ambaci musulunci ba, ya ƙunshi ma'anan imani, ya ƙunshi ma'anan musulunci. Ina fata an gane. In Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ba wanda suka yadda a zuci ba sa sallah ba. A'a, tunda nan ya ƙunshi iman wal islam. Ina fata an gane. Kazalikan Allah ya ambaci musulunci, wa ana awwalul muslimina, baya nufin cewa ba mumini na ba ne, tunda musulunci aka faɗa ya wakilci imani da sauransu. Ina fatan an gane. Shi yasa na taɓa faɗa wannan wani ɗan uwa mun ɗan tattauna shi kan shi ganin fa addu'ar Malam Bahaushe na akwai gyara. Na ce me wai me yasa mutum sai ga ana cewa Allah ya sa mu mutu da imani, mu cika da imani. Sai nace to me laifi akan mu cika da imani? Yace a'a, ai Alqur'ani ya ce tawaffani musliman wa inni bis salihin wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Sai ai musulunci Allah ya ce. Nace Allah sarki, ai ijtama iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama. In ka fahimci wannan baka da matsala. Lokacin da ya ce Allah ya sa mu cika da imani, baya kore musulunci, ai ya ƙunshi ma'anar musulunci. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, lallai musulmai maza da musulmai mata da mu'minai maza da mu'minai mata, wal qanitina wal qanitat, da masu bin Allah, wal qanitina ay al muti'ina, Masu bin Allah cikin maza, masu bin Allah cikin mata. Was-sadiqina was-sadiqat, da masu gaskiya cikin maza da masu gaskiya cikin mata. Was-sabirina was-sabirat, da masu haƙuri cikin maza da masu haƙuri cikin mata. Ina ganin anaku bai kawo ayan cikakke ba, amma na bugu kuma sun kawo ayoyin diga, sun kawo cikakken aya. Da masu yin haƙuri cikin maza da masu haƙuri cikin mata. Wal khashi'ina wal khashi'at, da masu tsoron Allah, masu kankar da kansu a gaban Allah cikin maza, da masu tsoron Allah da kankar da kansu a gaban Allah cikin mata. Wal mutasaddiqina, da masu yin sadaka, masu ba da sadaka cikin maza. Wal mutasaddiqat, da masu ba da sadaka cikin mata. Was-sa'imina was-sa'imat, da masu azumi, masu yawan azumi cikin maza da masu yawan azumi cikin mata. Wal hafizina furujahum wal hafizat, da masu kiyaye al'auransu cikin maza da masu kiyaye al'auransu cikin mata. Kiyaye al'aura yana da ma'ana da yawa. Babba daga ciki, ba su aikin asha da al'aurarsu. Namiji da ba zai yi zina ba, mace da ba za ta yi zina ba. Wannan shine sahun farko. Daga ciki abin da zai shiga, namijin da ba zai yi luwaɗi ba da macen da ba za ta yi maɗugo ba. Daga ciki, hafizuna furujan wal hafizat yana ɗaukan har yanzu abin da zai shiga shine masu tsare al'auransu daga idan mutane, masu tsare al'auransu daga idan mutane. An shiga duniya ta musiba yanzu, sai dai Allah ya tsare mu. Mutum ya iya ɗaukan al'aurarsa, mace ta iya ɗaukan al'aurarta kuma ta yaɗa bidiyo ta tura wa wani. Wannan bala'i Allah ya yaye mana, wannan musiba Allah ya yaye mana. Kar Allah ya kai mu kai wannan abun ka falamma asafunan taqamna minhu, dan ba abin da ba mu yi. Allah ta'ala ya tsare mana imanin, ya kare mana mutuncinmu da zuriyarmu. To masu tsare al'auransu cikin maza da mata, wadhakirin Allah kathiran wadhakirat, da masu yawan ambaton Allah cikin maza da masu yawan ambaton Allah cikin mata. Duk waɗanda suka siffanci da wannan siffofi, Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu gafara da lada mai girma da sakayya mai girma. So, kaga wannan, me yasa suka samu gafarar Allah? Me zai sa su samu ladar da Allah ya tanada mai girma? Saboda sun sifantu da wayannan sifofin. Kaga shi akwai alaka da abin da suka aiwata da kuma irin sakamakon da za su samu gurin Allah. An fahimci wannan ko? Mala ya ce ya kawo misalai ayoyi guda huɗu dan ya buga mana misali. Yace wa hadha kathirun jiddan. Allah ya ce wannan na da yawa matuƙa cikin Alƙur'ani. Kana karanta Alƙur'ani zaka yi karo da irin wayannan da yawa. Saboda haka duk wannan uslubi na farko kenan da Alƙur'ani ya yi amfani da shi wajen alakanta faruwan abu da sababin faruwarsa. Nau'i wataratan, na'am.
وتارة يرتبه عليه بصيغة الشرط والجزاء.
Na'am.
كقوله تعالى: إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
Na'am.
وقوله: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Na'am.
وقوله: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا، ونظائره.
Na'am, mala yake cewa uslubi na biyu, wataratan, a wasu lokuta, yurattibuhu alaihi, ay yurattibu musabbab ala sababi bi sighati shart wa jaza. Allah sai daura faruwan abu da sababinsa ta hanyar sa sharadi. In kaza ya faru, kaza zai faru. In an samu kaza, za a samu kaza. An fahimci wannan? Don ya nuna maka alaƙan samuwan wannan da wannan. Mala yake cewa kamar faɗin Allah ta'ala da yake cewa in tattaqullah, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Allah ta'ala yana mai cewa ya ku waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in kuka kasance masu tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, Allah ta'ala zai ba ku abin da za ku iya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Malaman tafsiri suka ce furqanan ai yaj'al lakum Nuran fi basairikum tufarriquna bihi bainal haqqi wal batil. Allah ta'ala sai ya haskaka ma zuciyarka, ya haskaka ma basirarka. Duk lokacin da mutane suka shiga cikin hayaniya, sai ka ga Allah ta'ala ya datar da kai, ka gane wannan ƙarya yake yi, wannan gaskiya yake yi. Mutane za su shiga cikin rudani, kun ma kasa gane wanne ne daidai, wanne ne kai, Allah ta'ala sai haskaka maka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a cewa ya Allah, ka shiryar da ni hanya ko kuma gaskiya cikin abin da mutane suka yi saɓani a kai. Saboda haka ashe abin da yake samar maka wannan, shi yasa aka zo da sharaɗi, in tattaqullaha, in kuka kasance masu tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, Allah zai baka wannan basirar. Ashe cikin riban tsoron Allah kenan, kai dai ka gyara alaƙarka da Allah. To yana da wuya mutane su ga cikin rudani da ribibi ka su akan ƙarya. Duk lokacin da wani abu ya taso, sai ga Allah ya haskaka ma zuciyarka, kaga kai na wannan abu na ya saba wa Allah, shikenan ka samu kariya. Me yasa ka samu? Tsoron Allah da ka samu. Tsoron Allah ne shi ya gadar maka me sababin wannan tsoron Allah yasa ka samu me, ka samu wannan tagomashi gurin Allah da ya baka wannan hasken da yake sa ka gane gaskiya da ƙarya, daidai da ɓata. Ba wannan kaɗai bane moriyar da zaka samu sanadiyan tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Allah ta'ala zai kankare muku zunubanku sanadiyan kun ji tsoron Allah, sannan kuma Allah zai gafarta muku kurakuranku. Saboda Allah ta'ala shine mai falala, falalan ba mai girma. Saboda haka in aka tambaye ka taya mutum yana so ya samu haske ta basira a rayuwarsa, a duk abin da zai yi, ya gane gaskiya, ya tsaya kan gaskiya, taya mutum zai samu a kankare masa zunubansa? Taya mutum zai samu Allah ya gafarta masa? Ka ce abu ɗayan yayi zai samu wannan guda uku, shine me? Shine me? Ya ji tsoron Allah. Ashe tsoron Allah shine sababin za samu wannan guda. Cikin sababin da zai sa ka samu wannan guda uku shine tsoron Allah. Kaga an alakanta wannan da wannan, Allah ya samu a matsayin sharadi. In an samu wannan, za a samu wannan. In ka samu tsoron Allah, za ka samu wannan abubuwa guda uku. Dan ya nuna ma alaka tsakanin abin da zai iya samun ka da sababin da zai jawo maka shi. An fahimci wannan? Da kuma faɗin Allah ta'ala, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Allah ta'ala a cikin suratul Tauba yana magana akan mushrikai da suke yaƙi da al'umman musulmi, suke fito na fito da al'umman musulmi. Allah ta'ala sai yake cewa waɗannan mushrikai masu yaƙan kuɗin nan, fa in tabu, in dai suka tuba, suka bar wannan shirkan, suka bar yaƙanku, wa aqamu salata, suka tsaye sallah, wa atawu zakata, suka ba da zakka, in ma zakka ta dukiya ko zakka ta zuci ta rai. Ka san ana wanke rai, ko ba haka ba? Ana fidda zakkar rai. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fawailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakat. Zakka ana nufin zakatun nafs, ba sa tsarkake zukatansu, ba sa tsarkake zuciyarsu da daransu. To idan suka yi wannan, suka tsarkake ayyukansu da zuciyarsu da ransu daga shirka, suka tuba ga Allah, suka tsaye da sallah, to ga abin da zai biyo baya, fa ikhwanukum fid din. Lace in sun cika wannan sharaɗin, to sun zama ƴan uwanku a musulunci. Wa nufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Saboda haka in mutum ya ce to taya ni me zan yi in zama ƴan uwan musulmai, sai mutum shikenan ga abin da za ka yi, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata. Ka tuba daga shirkan da kake yi, daga yakan musulmai da kake yi, ka tuba, ka karɓi musulunci, ka tsaye da sallah, ka tsarkake zuciyarka, ka zama ɗan uwanmu a musulunci. Kaga an alakanta wannan da wannan, zaka zama ƴan uwa ne cikin al'ummar musulmi, zaka zama daga cikin ƴan uwan musulmi ne in kai me ka tuba daga shirka da sauransu. Kaga sharaɗi ne aka haɗa da wannan da nuna ma alaƙan abin da zai samu da kuma sababin da ya jawo masa wannan abin. Mala yake cewa wa qaulihi ta'ala, da kuma faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa allaw istaqamu ala tariqati lasqainahum ma'an ghadaqa. Allah ya ce da za su tsaya akan bin Allah. A suratul jin ne kuma wannan ya zo ne, Allah ya koro mana bayani akan aljanu wanda suka saurari alqur'ani, nafaru min aljinni, da suka saurari alqur'ani. To daga ci sai Allah yake ce, ya annabin Allah, ka gaya musu, wa Allah istaqamu ala tariqati, da za su tsaya akan bin Allah, da su aljanin din da mutane. To Allah ta'ala ya ce tagomashin da za su samu, la'asqainahum ma'an ghadaqa. Allah ya ce da mun shayar da su ruwa mai yawa. Bi ma'ana da sun samu ruwa mai yawa. Mun gaya muku cewa ruwa ita ce rayuwar ɗan adam, ko ba haka ba? Da mun sauka musu ruwa mai yawa. Ashe biyayya ga Allah, idan mutane suna bin Allah, ashe ba za su sha wahalar ruwa ba, da sun samu ruwan sha. Kuma ma in kuka samu ruwa, musamman ruwan sama, ai shine arzikin ku, kamar yadda nace aya ta faɗa cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Ashe idan kuna so ku samu arziki na ruwa, ku kasance masu biyayya ga Allah, masu tsayuwa akan bin dokokin, masu tsayawa akan dokokin Allah, ku bi dokokin Allah. Shi yasa idan aka samu matsala na fari, ba samu ruwa ba, me ake yi? Ai maza maza za a koma ga Allah, ko ba haka ba? A yi sallah. Annabi ya ce ku yawaita istighfari, ku yawaita istighfari. Wanda cikin fa'idan istighfari kenan, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Me za ku samu in kuka yi? Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Annabi Nuhu haka shi ma ya gaya wa mutanensa, ci kawai nace musu ku yawaita istighfari, ku yawaita tuba, kuna komawa ga Allah, kuna istighfari. Istighfari ibada ce, ko da baka tuna cewa ga wani laifin da kai wa Allah ba. Inda mutum dan yayi kuskure ne zai istighfari, da annabi ba zai riga yin 100 a wuni ba. Da annabi ba zai riga istighfari yana tuba ga Allah, astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, so 100 annabi yake yi a wuni, saboda ibada ce. Kuma istighfari kana yi ne don amfanin karan kanka ma. Duk wani alherin da kake buƙata, ka yawaita istighfari. Ɗaya daga cikin tabi'ai, wata ta kawo masa kukan cewa ya mata addu'a, me za ta yi ne, ta damu, Allah bai ba ta aihuwa ba, me za ta yi? Ya ce kawai ki yawaita istighfari, ki lazimci istighfari kawai. Sahabbai sai almajiransa suka ce istighfari kawai shine zai jawo mata ɗaki? Ku ba ku ji Allah ta'ala yana mai cewa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina. In ka yawaita istighfari, Allah zai baka ƙari yalwa cikin na me samun amwal, dukiya da kuma aihuwa. Ashe duk wannan yana samun mutum ya samu wannan amfanin istighfari kenan. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Annabi Hud ma ya faɗi makamancin wannan. Wa yumdidukum wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, sai ya ƙara muku ƙarfi. Ƙarfin da kake da shi, Allah sai ya ƙara maka ƙarfi na iko, ƙarfi na mulki, ƙarfi na faɗa aji, ƙarfi na lafiya. Kai har wani malami ma yake cewa namijin ma da yake da rauni na alaƙan jinsiya na ba da haƙƙin iyalinsa, yawaita istighfari, saboda me? Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Allah ta'ala ya sa mu dace. Za mu tsaya nan saboda lokaci. Idan Allah ta'ala ya kai mu darasi na gaba, insha Allah, sai mu tashi daga nukɗa ta uku. Yanzu mun faɗi nukɗa ta biyu kenan, uslubi na biyu da Alƙur'ani yake yi ya nuna maka alaƙa tsakanin abin da zai faru da kai da sababin da yake jawo shi, wanda Allah yakan kawo shi bisa ga sharaɗi. In ka yi kaza, za ka samu kaza.
Ina fata an gane. To za mu shiga na uku da malamin magana kan lamu ta'lil, lami da ke nuna cewa ga dalilin da yasa aka samu kaza. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan daidai. Abinda muka faɗa ya daidai da Allah, abin nan littafin Allah da sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu lada. Abinda muka faɗa bisa kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.